Domin ɓata martabar sarkin. Waɗannan mutane ga alama wani gilli ne a zukatansu da ta ƙarfin tsiya suke da burin lallai sai sun zubar da martabar masarauta. Kuma na ji mahankalta da dama na furucin cewar babbar ƙimar Kano shine kwarjinin masarautarta. Kuma kaga kenan zubar da ƙimar masarautar tamkar dai zubar da ƙimar Kano ne. Zancen da nake yi, wani matashi ne da kansa kuma da bakinsa na salati ya ce yana roƙon mai martaba sarki ya yi masa gafara, domin yana daga cikin masu wancan mugun aiki na haɗa hoton sarki da wasu mata. Wannan matashi a shahada a bakinsa ya ce sana'arsa shine amfani da kwamfuta wajen sarrafa hotuna da yin fastoci da bana da sauran hotunan biki da ma sauran shagulgula. Matashin ya ce duk da cewar bai yi nisa a karatun boko ba, amma ƙwarewarsa a wannan fage na sarrafa hotuna ya kai matsayin a Kano idan ba zai zama na ɗaya ba, ba zai wuce na biyu ko na uku ba. Ya ce Allah ya hore masa fikira a wannan sana'a. Wannan matashi ya ce da zai faɗi inda yake sana'a, da galiban al'ummar Kano ma za su iya gane shi. Kuma ya ce wasu mutane ne suka nemi wani ubangidansa da aka masa ƙwararre wanda zai iya haɗa hotuna ba tare da an gane ba. Kuma shi ne ma ya bayar da shi da wasu daga cikin abokan aikinsa. Kuma an yi ta kawo musu hotunan na mai martaba suna sarrafa su suna watsa sa intanet. Ya ce amma dalilin wasu abubuwa, wata nasiha da wani abokinsa da ya gane abin da yake faruwa ya yi masa, ya yi tunani, musamman ma a cewa yana zargin ana ba da kuɗi da yawa, amma mai gidan nasu abin da yake basu bai taka kara ya karya ba. Don haka yake roƙon mai martaba da ya masa afuwa, kuma idan har an tabbatar masa ba za a kama shi ba ko ba za a jefa rayuwarsa cikin garari ba, zai fito ya bayyana kansa ya kuma bayyana mutanen da ke kawo masa wannan aiki. Har ma yake cewar idan fai faɗa za ma a ji kunya, domin munafikin ka taɓar Makka.
Irin abubuwan da muke wa mai martaba sarkin Kano, wanda ni da kaina na fahimci abin da nake rashin kyautatawa, kuma da kai na yi alƙawarin Allah da wannan abin da nake na ina ba wani abu bane ba, haɗe hotunan sa da ni ake kama muke a red social media, ma'ana na watsa na ɓatanci, na fahimci ɓatanci ne da ƙazafi da in aka zo aka ce in faɗi suwa ne zan faɗa.
To wannan dai ba shine farau ba da ake samun masu fakewa da guzuma suna harbin karsana. A kwanakin baya ma wani matashi ya buɗe dandalin hotuna na Instagram da sunan sarki, ƙarshe aka kama shi, daga bisani ne ma mai martaba sarkin ya ce ya yafe masa, bayan da ya riga ya amsa laifinsa a gaban 'yan sanda. Har ma rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tabbatar da wannan batu ta bakin kakakinta SP Magaji Musa Majiya. A kwanakin baya ma shahararren malamin nan mai wa'azi Sheikh Tijjani Bala Ƙala Rawi ya yi nasiha akan masu irin wannan mummunar aniya, yana mai cewar idan fa babu duniya akwai kiyama. Haka ma dai jaridar nan ta Daily Nigerian ta wallafa labarin cewar ita ma da kanta an sha kawo mata hotuna irin waɗannan da ake haɗawa, kuma sai daga bisani ne ƙwararrun sashin hotuna na jaridar suka gano cewar an shiryo ne domin cimma wata nufaƙa ta daban. Don haka ta ce kifi na ganin ka mai jarkoma. Za dai mu ci gaba da bibiyar wannan batu, tunda dai akwai zance a bakin shi wancan matashi wanda ya ambaci wasu sunaye waɗanda fitarsu babban abin kunya.